Yau darasinmu zai gudana ne a game da fassara. Abin da ake nufi da fassara a nan ita ce juya kalma ko jimla ko kuma jawabi daga wani harshe zuwa wani harshen daban ba tare da ma'anar ta sauya ba ko ta jirkice ko kuma ta gurɓace. Kenan irin ma'anar da ke ƙunshe cikin harshen da aka fara gabatarwa irinta takan kasance ga irin harshen da aka yi amfani da shi wajen gudanar da wannan aiki na fassara. Harshe yana ɗauke da ma'anoni da ake buƙatar a kiyaye su a yayin gudanar da aikin fassara. Idan kuma ba hakan ya kasance ba, a madadin fassara ana iya samun kassara na ma'ana. Akan yi amfani da harshen asali da kuma harshen karɓa ne wajen gudanar da fassara. Harshen asali na nufin harshen da aka fara gabatarwa a yayin fassara, sannan harshen karɓa kuma irin harshen da aka yi amfani da shi a yayin gudanar da aikin fassarar. Kenan idan aka gudanar da fassara za ka ga cewa kodayaushe daga harshen asali ne zuwa harshen karɓa. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba, da fatan za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.